Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji 'yan bindiga sun kwashe kwanaki 2 suna kai hare-hare a wasu ƙauyuka da ke karamar hukumar Bodinga da ke jihar Sokoto. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. 'Yan bindiga sun jawo mutane akalla ƙauyuka 30 a ɗan Chadi da ke karamar hukumar Bodinga a jihar Sokoto sun tsere daga gidajensu. Mutane sun gudu ne biyo bayan hare-haren 'yan bindiga da ake kaiwa akai-akai, kamar yadda rahoto da makusantan gundumar suka kaddama ya bayyana. Rahoton wadda Daily Trust ta samu ya samu sa hannun hakimin ɗan Chadi, Alhaji Lirwanu Mafaran Huwarun Sarkin Musulmi, kuma an aike shi zuwa ga shugaban karamar hukumar Bodinga. Hare-haren wanda suka auku tsakanin ranar Laraba 1 ga watan Yuli da Alhamis 2 ga watan Yuli sun yi sanadiyar mutuwar akalla mutane shida, sun raba ɗaruruwan mazauna muhallinsu, sannan sun yi sanadiyar sace fiye da dabbobi 1,000. Hakan kuma an tura kwafin rahoton zuwa ga DPO, jami'in shiya na hukumar NSCDC da kuma DSS na yankin. Rahoton wadda yake ɗauke da kwanan wata 3 ga watan Yuli na 2026 ya bayyana cewa 'yan bindiga sun kashe mazaunan yankin guda shida, al'ummomin Kelluje da Dibarke, sannan suka sace dabbobi fiye da 1,000 da suka hada da shanu, rakuma yayin hare-haren. Wani basaraken gargajiya a gundumar wadda ya yi magana bisa sharaɗin sakayya sunansa ya tabbatar da rahoton, inda ya bayyana cewa shi da kansa ya kai kwafin rahoton ga hukumomin tsaro da ke yankin. Hakimin ya yi kira a gaggauta kawo ɗauki na gwamnati domin dawo da tsaro da kuma ba da damar mazauna da suke tsere su koma ƙauyukansu. Ɗaruruwan mazaunan yankin sun tsere zuwa garuruwan Ɗan Chadi, Bodinga da Sifawa, inda da yawa daga cikinsu ke fakewa a makarantu da gidajen dangi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.